Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina yi wa dukkan ɗaukakin musulmi na duk duniya barka da Juma'a. Da fatan kowa da kowa ya yi sallar Juma'a lafiya. To Ubangiji Allah ba mu albarkacin da ke cikin wannan rana ta Juma'a. Akwai wani comment da aka yi min wanda ya bani dariya ma ni zan ce. Kuma comment ɗin da aka yi min ya ƙara min ƙaimi, inda na tabbatar da cewa dukkan abu mai daraja baya samuwa ta sauƙi. So don haka ‘yan uwana masoya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, maza da mata, da Allah mu dage, mu ƙara dagewa wajen hidima da ƙara nutsewa a cikin soyayya ta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Domin kwan soyayyarsa dace ce, soyayyar Annabi daraja ce, soyayyar Annabi arziki ce, soyayyar Annabi kuɓuta ce, soyayyar Annabi waraka ce. Shugaban da kansa ya fuskanci ƙalubale, to ballantana kuma mu, ballantana kuma mu. An yi wa shugaban ma ya fuskanci ƙalubale da tsanani, wanda hakan ya sa ya bar mahaifarsa yana ji yana gani ba don sansa ba, sai don bin umarnin mahaliccinsa. To ina kuma ga mu? Dan ka zage ni ko kin zage ni saboda bidiyo da nake yi akan ƙasidun Manzon Allah, ko wani interest personal naka ko naki, bai dame ni ba. Abin da ke gabana shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya za a yi in yabe shi, ya za a yi na ambace shi, na ji daɗi a raina, ba wai dan in ambata ko in yaba don wani ko wata ba. Ina yi ne it's my own, sabida in ji daɗi in kalla, ba wai don wani ya kalla ko wata ta kalla ba. So ban mantawa sai na Rasulullahi ya samu ƙalubale. Akwai lokacin da ya je gefen gari yana zaune shi.